12 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran ƙasa da na ƙetare.
A cikin labaran za a ji cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana alhinin mutuwar tsohon Prime Ministan ƙasar India Manmohan Singh. Nuhu Ribadu ya musanta zarge-zargen da Nijar ta yi wa Najeriya. Matafiya sun rasa tudun dafawa a daidai lokacin da jirgin ƙasa ya lalace a jihar Delta. A ƙetare kuwa za a ji cewa Koriya ta Kudu ta kaɗa ƙuri'ar tsige shugaban ƙasar na riƙon ƙwarya Han Duck-soo. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da kai a cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Juma'a 25 ga watan Jumada Thani shekara ta 1446 bayan hijira, daidai kenan da 27 ga watan Disamba na shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jajanta wa gwamnati da al'ummar Indiya bisa mutuwar tsohon Firaministan ƙasar Dr. Manmohan Singh. Dr. Singh, wanda ya zama Firaministan Indiya daga shekarar 2004 zuwa shekarar 2014, ya mutu ne a ranar Alhamis yana da shekaru 92 a duniya. Wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar a ranar Juma'a mai ɗauke da sa hannun mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga. Tinubu ya bayyana Singh a matsayin shugaba mai hangen nesa, inda ya bayyana gudunmuwar da ya baiwa dangantakar da ke tsakanin Najeriya da Indiya matsayin mai matuƙar muhimmanci. Ya tuna da ziyarar tarihi da Singh ya kawo Najeriya shekarar 2007, inda marigayi Firayim Ministan ya zama ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen duniya da suka yi jawabi a taron haɗin gwiwa na Majalisar Dokokin Najeriya, inda kuma ya yi addu'ar Allah ya sa rayuwarsa ta ci gaba da zama abin koyi ga al'umma masu tasowa. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya yi watsi da zargin da shugaban sojan Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi na cewa Najeriya na haɗa baki da Faransa domin tada zaune tsaye a Nijar. Janar Tchiani ya yi ikirarin cewa Najeriya na kafa sansanin soja a arewa a wani yanki da ke tsakanin Monguno da Baga a jihar Borno, wanda aka yi wa lakabi da Kanada, kuma sojojin Faransa na can kusa da kan iyakan Nijar. Tchiani ya kuma yi zargin cewa Najeriya ta samar da sansani ga sojojin Faransa kusa da tafkin Chadi. Ya kuma zargi jami'an Najeriya da haɗa baki wajen tada zaune tsaye a Nijar ta hanyar horar da mayaka a jihohin Sokoto da Zamfara da Kebbi. Ribadu ya yi watsi da wannan zarge-zargen, inda ya kalubalanci 'yan jarida da sauran jama'a da su tabbatar da ikirarin. A wata hira da BBC Hausa, Ribadu ya bayyana ikirarin a matsayin mara tushe. Ya buƙaci shugaban Nijar da ya kasance wato da ya magance koke-kokensu da Faransa ba tare da jawo Najeriya cikin rigimarsu ba. Ɗaruruwan fasinjoji ne suka makale na tsawon kwanaki 2 a tashar jirgin ƙasa ta Warri da ke jihar Delta biyo bayan lalacewar jirgin da ake hawa kyauta a lokacin bukukuwan ƙarshen shekara. Lamarin da ya haifar da takaici a tsakanin matafiya yayin da suke nuna damuwarsu dangane da jinkirin da ake samu wajen shawo kan lamarin, tare da inganta wato tare da danganta hakan da rashin kula da jirgin ƙasan. Shirin shiga jirgin ƙasa kyauta wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kaddamar a matsayin wani shiri na musamman, an tsara shi ne domin sauƙaƙa tafiye-tafiye ga 'yan Najeriya daga ranar 20 ga watan Disamba zuwa 5 ga watan Janairu. Sai dai matsalar tasha ta Warri ta kawo cikas ga shirin, don haka fasinjojin suna kira ga gwamnati da hukumomin da abin ya shafa da su ba da fifiko wajen gyarawa tare da bayar da agajin gaggawa ga waɗanda abin ya shafa. Har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, ba a fitar da wata sanarwa a hukumance ba dangane da musabbabin lalacewar da kuma lokacin da zai dawo aiki. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC na nazari domin janyewa da lalata katunan zaɓe na dindindin da ba a karɓa ba har tsawon shekara 10. Wannan shawarar na daga cikin shawarwari guda 208 da suka taso yayin nazarin da hukumar ta yi akan babban zaɓen shekara ta 2023. Saboda an yi amanna da wuya iya samun masu katunan kuma ci gaba da ajiye su ya toshe wasu bangarori na tsarin gudanar da zaɓe.
Masu ruwa da tsakiya kan nazarin bayan zaɓen sun ba da shawarar cewa INEC ta magance koma bayan da aka samu na katunan zaɓe da ba a karɓa ba. A wani ɓangaren kuwa, jam'iyyar siyasa na da ra'ayi mabambanta game da shirin INEC na lalata katunan zaɓen da ba a karɓa ba. Yayin da jam'iyyar Labour ta goyi bayan matakin, jam'iyyar PDP ta ce hakan na iya zama wata dabara da INEC ke yi na raba hankalin 'yan Najeriya. Dakarun rundunar haɗin gwiwa ta ɗaya a shiya ta biyu da ke arewa maso yamma, Operation wato Fansa, Operation Fansan Yamma, sun yi nasarar halaka 'yan ta'adda da dama, ciki har da wani kasan gurmin mai garkuwa da mutane da aka fi sani da Alhaji Makoli a jihar Zamfara. Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na Fansan Yamma, Laftanar Kanar Abdullahi Abdullahi ya fitar, ya ce an gudanar da aikin ne a ranar Alhamis 26 ga watan Disamba a ƙauyen Mai Sheka da ke kusa da garin Kuncin Kalgo a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar. Sanarwar ta ce ƙauyen Mai Sheka na ɗaya daga cikin al'ummomin da suka sha fama da hare-haren Ma'uli, inda ta ce Ma'uli ya sanya haraji ga mazauna unguwar Rogo, Mai Sheka, Magazawa da sauran yankunan da ke kusa da Bilbis a ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara. Wasu mutane biyu sun rasa rayukansu a daidai lokacin da wata mota ta buge su ta gudu a lokacin da suke tsallaka titi a kusa da Kara a babbar hanyar Legas zuwa Badin a jihar Ogun a ranar Alhamis. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Omolola Odutola, ta bayyana cewa al'amarin ya faru ne da ƙarfe 5 da rana, inda ta kara da cewa mutanen sun mutu ne a daidai lokacin da suka yi ƙoƙarin tsallaka titi ba tare da duba hanyar da kyau ba, inda masu motoci suka buge su. Odutola ta kara da cewa cikin gaggawa aka tafi da mutanen asibitin koyarwa na Olabisi Onabanjo da ke Shagamu, inda aka tabbatar da mutuwarsu. Hakan na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan da Allah ya yi wa babban ɗan Umar Namadi, gwamnan jihar Jigawa Abdulwahab, rasuwa a cikin hatsarin mota a lokacin da motar da yake tukawa ta ƙwace mishi, kamar yadda sakataren yada labarai na gwamnan Hamisu Gumel ya sanar. To a can jihar Kaduna kuwa, gwamnan jihar Uba Sani ya tallafa wa mata akalla 4,912 a faɗin jihar ƙarƙashin shirin rage talauci na Akori Talauci. Shirin, wanda ya kasance ɗaya daga cikin ƙoƙarin da gwamnan ke yi na baiwa mata damar tsayawa da kafafuwansu, ya samar da tallafin kuɗi daga naira 50,000 zuwa naira 300,000. Hakan ya zo ne a lokacin da Sanata Jimoh Ibrahim da ke wakiltar Ondo ta Kudu a majalisar dattawa ya bayar da tallafin naira miliyan 10 ga 'yan kasuwa da gobarar da aka samu a kasuwar Karen Hart da ke karamar hukumar Okitipupa, jihar Ondo ta shafa. Bayan da Ibrahim ya fahimci cewa da a ce akwai ruwa a kasuwar da ba za a samu asara da yawa ba a gobarar ta kasuwar, inda ya yi alkawarin samar da tuka-tuka mai amfani da sola tare da saka wutar sola a kasuwar. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amarin yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 12 da minti 9 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Ƙasar Koriya ta Kudu ta jefa ƙuri'ar tsige shugaban ƙasar mai riƙon ƙwarya Han Duck-soo makonni 2 bayan da mambobin majalisar dokokin ƙasar suka jefa ƙuri'ar tsige shugaban ƙasar wato Yoon Suk Yeol. A yayin da ake jefa ƙuri'ar neman tsige shi a yau, jimillar 'yan majalisa 192 ne suka jefa ƙuri'ar amincewa da tsige shi, wanda ya haura ƙuri'u 151 da ake buƙata kafin a tsige shi. Prime Minister Han ya karɓi ragamar shugabancin ƙasar bayan da majalisar dokokin ƙasar ta tsige shugaban ƙasar Yoon a ranar 3 ga watan Disamba. 'Yan majalisar daga jam'iyyar Yoon da Han ta PPP, a yayin da ake tsaka da kada kuri'ar, sun yi kira da ya ajiye mukamin. Za a dakatar da Han daga aikin sa da zarar majalisar ta sanar da shi a hukumance. Kamar Yoon, kotun tsarin mulkin ƙasar ta tabbatar da tsige Han, wanda ke da kwanaki 180 don yanke hukunci kan ko ya dace a tabbatar da tsigewar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Babban bankin ƙasa ya danganta raguwar kuɗaɗen shigar man fetur da aka samu a zango na uku na shekarar 2024 da tsufan kayayyakin aiki, musamman bututun mai.
A cewar sabon rahoton tattalin arziki na bankin na zango na uku na shekarar 2024, kuɗaɗen shigar mai ya ragu da kashi 24.72 zuwa triliyan 1.30 idan aka kwatanta da zango na biyu na shekarar 2024. Hakan ta faru ne saboda ƙarancin kuɗin da aka samu daga harajin ribar man fetur. Hal ila yau dai adadin kuɗaɗen shiga ya ragu da kashi 75.39 cikin 100 na abin da aka yi niyyar samu a cikin zangon shekarar da aka ambata, musamman saboda yawan rufewar da ake samu sakamakon lalacewar bututun mai da na'urori.
Za ku saurari labarin wasanni.
Liverpool ta farfaɗo daga koma bayan da ta samu bayan ta doke Leicester City da ci 3-1 a wasan Premier na ranar Alhamis a Anfield. Nasarar na nufin Liverpool, wacce ke da maki 42, yanzu tana da tazarar maki 7 tsakaninta da Chelsea mai matsayi na biyu, wadda a baya ta sha kashi a hannun Fulham da ci 2-1. Manchester United ta sha kashi a hannun Wolves da ci 2-0 a gasar Premier a ranar Alhamis. Wannan ne karo na uku a jere da United ta yi rashin nasara bayan ta doke Tottenham Hotspur, wato Tottenham Hotspur kenan, da kuma Bournemouth.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau 29 ga watan Disamba na shekarar 2019 ake zargin mutum ɗaya ya mutu sanadiyar wata arangama tsakanin 'yan sanda da 'yan Shi'a a jihar Sokoto. Haka kuma a rana irin ta yau 27 ga watan Disamba a shekarar 2009, tsohon shugaban mulkin soja a Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida, wanda ya kasance shugaban ƙasar Najeriya daga shekarar 1985 zuwa shekarar 1993, yayi rashin matarsa Maryam Babangida. Hajiya Maryam Babangida ta rasu tana da shekara 61 a duniya a sakamakon rashin lafiya. Mai sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da na ƙetaren, amma kafin mai sallama ga maimaicin kanin su.